Ne shi ma yaƙi ne? Muje in yayi. الحمد لله المنزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna 15 ga watan Ramadan, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan uku shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa ta Barakallahu, nan bayan gidan Mandinawa, cikin wannan gari na Gusau, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah da sunayensa masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, Allah ka sa Ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Muna tafiya, muna cikin Suratul Ma'ida, muna aya ta 90 ko 82 daidai. Jiya mun karanto abin da yake da alaƙa da sababin saukar ayar da kuma ababen da suka faru, don mutum ya gane irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka sha wahala saboda addinin nan, da kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sa sashen mutane da sashi suka zama jarrabawa tun daga lokacin da Allah ya ce ƙala habita min ha jami'a, aka ce wa Annabi Adamu: ku fito daga aljanna ta, za ku zo duniya, ba'dukum li ba'din adu, sashi zai zo yana ƙin sashi. Allah ya ce fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, amma zan curo annabi da littafi da shirya, duk mutumin da ya bi shirya da annabi, wa man ittaba hudaya fala yadhillu, ba zai bace ba, wala yashqa, sannan kuma ba zai sha wahala ba. Wannan yasa babu wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye face sai da ya ajiye masa kishiya. Lokacin da zaka samu musulunci to yana da kishiya, shine kafirci. Mumini yana da kishiya, shine munafiki. Haka da haka Allah ya tattara sai ce wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan, na jarrabi sashen ku da sashen ku. Sai Allah ya ce a tasbiru, ko kwa ya haƙuri kuwa? Sai ya ce wa kana rabbuka basira, Ubangiji subhanahu wata'ala yana gani wanda aka kawo abu irin wannan aka jarrabu sashi da sashi, wanda zai yi haƙuri da wanda ba zai yi haƙuri ba. Akar makallahu, bismillah, la tajidanna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Allah ta'ala ya kawo cewa la tajidanna, wallahi za ka samu ashaddan nasi, mafi tsananin mutane, adawatan, wajen adawa shine nuna ƙiyayya, lilladina amanu, inda ga waɗanda suka yi imani ne, Lamba ta ɗaya su ne al-yahuda, Yahudawa. Sannan lamba ta biyu sai wallazina ashraku, sai mushriki wanda ba su da alaka da littafin sama. Wala tajidanna, sannan wallahi za ka samu aqrabahum, wanda suka fi kusanci da sassauci ga musulmi, mawaddatan, wajen nuna musu ƙauna, lil ladina amanu, masu imani, alladina qalu inna nasara, waɗanda suka ce su nasara ne, musamman waɗanda suke kan abin da Annabi Isa yake kai ba su sauka ba. Allah yake dalika, wannan ya faru saboda bi anna minhum qissisina, a cikin su akwai malamai, wa ruhbanan, sannan akwai masu ibada, wa annahum la yastakbiruna, Allah ya ce kuma ba sa girman kai. Allah ya fara da lamu wacce malaman lugar Larabci suke ce masa lamul qasmi'un mabniyun ala al-fathi liittisalihi bi nun at-tawkid as-saqila. Wa nun at-tawkid as-saqila harfun mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab wa fa'iluhu ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت يا رسول الله أو أنت أيها السامع. كي إن من سوراري. Ibnu Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir ya ce wallamu fi la tajidanna lamul qasmi, sai ce yuqsadu biha at-ta'kid. Allah yana nufin ƙarfafa zance da ita bayan wazadat nunu tawkid tawkida, bayan ga lamul qasmi sannan kuma aka sake kawo nuni ta tawkidi. Da haka ashadda shine maf'ulun bihi sani muqaddam wa huwa mudafun, annas shine mudafun ilayhi, adawatan sai da manto tamyizi ne mansubun wa alamatu nasbihi al-fataha adh-dhahira ala akhirih. اللام حرف جر مبني على الكسر، الذين الاسم الموصول مبني على الفتح في محل جر بلا، آمنوا فعل ماض مبني على الضم لاتصاله بواو الجماعة والواو في محل رفع فاعل، اليهود شين مفعول به أول مؤخر. Wannan kana iya yin iramin haka in ka ga dama ka ce ashadda shine maf'ulun bihi awwal, sannan al-yahuda shine maf'ulun bihi sani, duka yana yi. Da haka zai zamanto wannan malamai suka ce kalamun ne musta'anafu, sabon zance ne masuqun wanda Allah ya koro shi li tasnifi Ahlul kitabi, dan Allah ya raba maka Ahlul kitabi bin nisbati ila al mawaddati lil mu'minina, dangane da suwa suka fi dama dama ga mu'mine, wa taqriri qaba'ihil yahud, sannan Allah ya ƙara tabbatar maka da munin abin da yahudu suke kai, walini arikatin nasara wa suhulati wato insiya'ihim lil haqqi, da kuma yadda su suke da sauƙin karɓan gaskiya sama da Yahudi. Ai ba wuce da ya ce maka yahudu tuba babu to matsayaci da gaske, abin da Bahaushe yake faɗa da gaske haka abin yake. Sannan a cikin wannan ayar za mu ga cewa akwai alismul mawsul guda huɗu: adawatan lil ladina, sannan wallazina ashraku, da kuma mawaddatan lil ladina amanu, da allazina qalu inna nasara. Al-ismul mawsul cikin wannan ayar guda huɗu. Da haka Fakhruddin Razi yake cewa wallamu fi qawlihi latajidanna lamul qasmi wat taqdiru, taqdirin zancen shine qasaman innaka tajidul Yahuda. Allah ya ce ina rantsuwa wallahi zaka samu Yahuda wallazina ashraku da mushrikai ashaddan nasi adawatan ma'al mu'minina, sun fi kowa tsananin kiyayya tare da masu imani, in ji Allah. Da haka wannan jumla ta latajidanna la mahalla laha jawabi qasamin muqaddari. Da haka sai fi'ilin wajada, tunda ai taukidin sa aka yi. Ibnu Ashur ya ce wal wujdanu huna wujdanu qalbi wa huwa min af'al al ilm. Wujdanu ne wanda yana daga cikin af'alul qulub. Da haka asalin sa mubtada da khabar ne, kaman kace al ilmu nafi'u, kaga al ilmu mubtada, an nafi'u khabar.
Lokacin da zaka shigo da wajada, sai dai mubtada da khabarin kamar yadda su maf'ulun bihi guda biyu. Shi yasa sai dai ka ce wajadtu al-ilma nafi'a. Al-ilma sai zama maf'ulun bihi al-awwal, an-nafi'a sai zama shine maf'ulun bihi wa as-sami. Sannan za mu ga haka wasu ayoyin suka zo kaman wala tajidannahu ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'adabi an yu'ammar. Da kuma alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban, hudin shine fi mahalli nasbin bihi al-awwal, maktuban shine maf'ulun bihi sani. To fi'ilin wajada akan ce yajidu, amrin shine jid, wajadan, wujidanan, wujidatan, wujudan, mawjidatan, wujudun, wujidatan, duka masadir ɗinsa ne. Da haka ismul fa'il wajidun, ismul maf'ul mawjud. To akan ce wajada fulanun wajidan, masdarin shine idza hazana, in yi bakin ciki. Sannan akan ce wajada bihi wajidan, shine idza ahabbahu, idan ya so shi. Sannan akan ce wajada matlubahu wajadan, wujidan, wujidatan, wujudan, wujidanan, shine idza asabahu wa adrakahu wa zafara bihi, in kana neman abu ka samu. Sannan akan ce wajada shay'a kaza, shine idza allamahu iyahu, in ya sanar da shi abu. Sannan akan ce wajada fulan wujidan, wujidatan, shine tsara zamani, in ya zamanto yana da dukiya. Sannan akan ce wajada alaihi mawjidatan, shine idza gadiba, in yayi fushi. Sannan akan ce wajadtul hilma nafi'an. Wani mawaƙi yana faɗa yana cewa wajada wa wajada al-matluba qul ka wa'ada wa warimat yajiduhu kasran ba da yajiduhu bidammi jimin warada li'amirin bila nadhirin wujida wa yajidu al-mala bi kasrin kawa'ad wal kasru wad damu li gadban warad kadhaka fil hubbi wa fil huzni ata musallas al-madi bitadin asbita. Sannan adadin ayoyin da suke da alaƙa da wannan madda ta wajada a cikin Ƙur'ani, in ka bi tun daga farko inda ya fara cikin Suratul Baqara, wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati, zuwa inda ya ƙare ƙarshen Ƙur'ani, daga nan ba za ka samu abin da yake da alaƙa da fi'ilin wajada ba ko mudari ya jidu. Shine a cikin suratu a abin nan inda Allah ya ce alam yajidka yatiman, ba nan ne ƙarshe. Da aka ga baki ɗaya waje a cikin Ƙur'ani guda 107 ne. A cikin kuma ma'anan wajada har wayo yana komawa zuwa ga ma'ana guda kamar haka. Na farko akan ce al'isabatu wal musadafa, wato samun abu ka ci karo da shi ka same shi yadda yake, kamar yadda alhuda-huda ya ce inni wajadtu mur'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Da kuma walamma warada ma a Madyana wajada alaihi ummatan min an-nas yasu wa wajada min dunihim imra'atayn tasudan qala ma khatabukuma qalata la nasqi hatta yusdir ri'a wa abuna shaykhun kabir. Sannan akwai al wajada da ma'anan al-ilm, kaman wanada ashabul jannati ashaban nari an qad wajadana ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am fa'adhana mu'adhdhinun bainahum an la'natullahi 'alal zalimin. Sannan akwai al-wujud, akwai wajada da ma'anan al-istita'a, iya abu. Laka nan ne zaka ga Allah yana tarata ya shi da aiki, ya ce fa man lam yajid فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله ومن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم ومن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا. Wannan da ma'anan alistita'a. Sannan akwai al-yasaru, samun dama. Kaga wancan in ba za ka iya ba, wannan kuma samun dama. Allah ya ce mana askinuhunna min haisu sakantum min wujidikum, ku zaunar da mata Inda kuka yi mai, inda kuke zaune, inda Allah ya ba ku ikon za ku iya yi. Yasa ba haƙƙin mace ba ne in kai aure, in za ka aure ta ta ce dole sai ka gina mata gida. A haya za ka iya kamawa, to kama haya. Shine min wujudikum, inda kake da ikon yi. In Allah ya kawo za ka gina gida, ba sai a gina ba. Ba haƙƙinta ba ne. Haƙƙinta shine kai ka nemo inda za a zauna, shine min wujudikum. Kai dai kawai kai ƙoƙari ka ku dinga tabbata da masu gidan haya. Ba zai yiwu ba ka ɗauko 'yan mutane ka batta duk shekara sai masu gida sun zo sun mata barazanar watsu mata kaya, ko kuwa ga an fahimta yi. To sannan sai wannan suka ce ma'ana ta ainihin wato shida da ma'anan alƙira'a. Yana cikin abin da nake faɗa kwanan nan a wata munasaba, wata asali karatu muke da ɗalibai na wata-wata. To sai na zo kan wata aya, sai na jefa wata tambaya. Daga nan kuma sai na samu cewa da yawa ana fahimtar abin da yake fahimin kaɗe. Kuma yana daga cikin abin da wataƙila zan kawo abu guda ɗaya yanzu. Yana daga cikin ma'anar Allah da ya ce wa wudi alkitabu wa tara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa. Allah sai ya ce wa wajadu ma amilu hadira. Me ma'anan wa wajadu ma amilu hadira? Za su samu ku da haka akwai malaman da suke ba shi wajadu da ma'anan wa qara'u ma amilu ma wa qara'u, sai sun karanta duk abin da suka samu a littafin, saboda siyaki, tunda ai ma li hadha kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa. Allah yake wa wajadu ma amilu hadir, duk abin da suka samu a halatta a rubuce a littafin su, mutum sai ya karanta shi. Allah ya ce wala yudlimu rabbuka ahada. Da haka wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, sai ya ce to la tajidanna, wallahi za ka samu ashaddan nasi adawatan, mafi tsananin mutane wajen kiyayya ga addinin musulunci, wallahi su ne yahudu. Yasa hadisi ya tabbata, manzo Allah ya ce ba yadda za a yi da ba yahude da musulmi suke banta ba sai kaga tunani yake ne mai kwab ɗaya, saboda tsabar bala'in kiyayya. Malam, yahudu ba gashi kana ganin mutane ba yawa suke da shi ba, amma sun zama wa duniya matsala. Sun zama ana ƙaƙai mana ɗan ta'adda lamba ta ɗaya ya dawo wai shi yake sa wa mutane suna su ne ‘yan ta'adda, wanda a tarihin ta'addancinsu shi annabawa yake kashewa. Sannan duk sanda kai alƙawari ba sa cikawa, in ji Allah. Allazina yanquduna ahadahum fi kulli marrati, ba sa jin tsoron Allah, haka Allah ya faɗa. Yau kuma su ne aka dawo, tunda kuɗi yana hannunsu da abubuwa, su suke tafiyar da duniya. Isa duk abin da za su yi su samu kuɗi shi ke gaba. A yana daga cikin rigimar su da annabi, ko da manzo Allah ya zo ya samu Yahudawa, samu Larabawa suka yi a Madina, amma da suka zo suka yi dominating ɗinta, suka kafa kamfanoni na riba, suka riƙe abubuwa, wallahi sai da ta kai Balarabe za a ɗaura mai aure da mace, amma sai an kawo ta gidan bai huɗu ya kwana kamar a kai gidan mijinta. Wannan fatin fa kafin musulunci ya zo fa. Shi yasa kaga ai Allah bai yi maganar riba a Makka ba sai da aka taho Madina, sannan ya dinga maganar la ta'kulu riba a ba'afan muda'a, ku daina cin riba ninkin ba ninki. Da wayayewa mutanen nan mutsiyata gashi nan da ƙarfin bala'i sun ƙaƙaba mana ribar nan ko ina. Wani ma ko ka sani ko baka sani ba, sai an ƙaƙaba maka ribar nan sai ka ci, saboda sharrin mutanen nan mana. Ya za a ga Bahaushe da ya firgita da abin da bai da alaƙa da Yahudi, da ya ga abu bai gane mai sai ce to ga Yahudawa ne, dan ban firgita mutane. To da haka za mu ga cewa sannan Allah ya sake rantsuwa ya ce wala tajidanna, sannan za ka samu aqrabahum, Mafi kusanci, mafiya taushi, mafiya sauƙi, mawaddatan, inda ga masu wajen soyayya, lillazina amanu, ga masu imani, allazina qalu inna nasara, wayanda suka ce mu nasara ne. Ke yasa malaman balaga suka ce tsakanin adawatan wa mawaddatan bainahuma tibaqu, akwai abin da ake ce masa attibaqu a wajen malaman balaga. To menene attibaqu? Shine huwa al-jam'u bayna al-lafzaini mutaqabilaini fil ma'ana, shine lafazi guda biyu su haɗu wa'inda suke mutaqabilai, wato suke ƙalubalantar juna a wajen ma'ana. Domin kaga tsakanin adawa da soyayya ai akwai ƙalubalantar juna ko? Wa huwa naw'ani, akwai haqiqi wa i'tibaru. Fattaqabul haqiqi, to shi kansa at-taqabul haqiqi anwa'un ne. Akwai taqabul tadad, akwai taqabul wanda yake kishiyantar juna, kaman faɗin Allah ta'ala wa annahu huwa adhaka wa abaka. Kaga tsakanin dariya da kuka ai suna kishiyantar juna ko? Allah ya ce shi ke sa dariya sannan shi ke sa kuka. Sannan akwai taqabul ijabin wa salbin, akwai taqabul wanda ke fuskantar juna wajen korewa da tabbatarwa, kaman qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru. Saboda ai tsakanin sani da rashin sani kishiyoyin juna ne ko? Wannan tabbatarwa ne, wannan wa korewa ne. Sannan akwai taqabulu adamin wa mamlakatin, akwai taqabul na rashi da kuma mallaka, kaman wa ma yastawi al-a'ma wal basir, kaga ba za a hada makahu da mai gani ba. Sannan akwai taqabul tabayif, kaman a ce Abul Hasan safiyu rasulullahi wa ibnuhu habibuhu. Sannan akwai na biyu taqabulan i'tibariyan, akwai taqabul wanda yake lura ake yi da shi ba haƙiƙi ba ne, kaman wa annahu huwa amata wa ahaya, kaga amata wa ahaya. Sannan akwai suwar ittibaqu, yakunu ittibaqu bayna ismaini, akwai attibaqu tsakanin sunaye guda biyu, kaman huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim, kaman wa tahsabuhum ayqadan wa hum ruqud. Sannan akwai attibaqu bainal fi'laini, kaman faɗin Allah ta'ala da muka kawo annahu huwa adhaka wa abaka, kaman thumma la yamutu fiha wa la Yahya. Sannan akwai attibaqu bainal harfaini, kaman walahunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf wa lirrijali alayhinna, kaman la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Sannan akwai attibaqu bainal lafzaini, kaman wa man yudlilillahu fama lahu min had. Sannan akwai baina fi'lin wa ismin, kaman awa man kana maitan fa ahyaynahu, kaga maitan suna ne amma me fa ahyaynahu fi'li ne. Sannan akwai baina ismin wa fi'li. Sannan tibaqul ijabi, at-tibaqu na al-ijabi tabbatarwa, huwa ma lam yaktalif fihi diddani ijaban wa salban, shine waɗanda yake kishiyoyi ba su yi saɓani ba wajen abin da ya shafi tabbatarwa da korewa, kaman qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Sannan akwai tibaqus salbi, shine huwa maktalafa fihi diddan, wanda kishiyoyi suka saba wajen tabbatarwa da korewa, bi haythu yajma'u bayna fi'laini, ta yadda zai hada tsakanin fi'ili guda biyu min masdarin wahid, daga masdari guda ɗaya, ahaduhuma ɗaya ya tabbatar ɗaya ya kore, ko wani lokaci ɗaya wato ɗaya ya tabbatar ɗaya ya kore, kamar yastaquna minan nasi wala yastaquna minan lahi, kaga yastaquna minan nasi wala yastaquna minan lahi, kaman ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati ghafilun, kaman amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbi. Ko kuma ɗaya ya zama umarni ne ɗaya hani, kaman ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya, kaman kuma fala takhshawhum wakhshawni. Al-imam Suyuti yana da alfiya da ya rubuta, Idan kasan ɗan Maliku yana da alfiya ta nahu, to ɗalibai sai a dage. Al-Imamu Suyuti yana da alfiya da ya rubuta akan balaga, baiti 2006 ne, shine Uqudul Juman. Da haka da ya zo kan wannan babin yake cewa ilmul badi'i ma bihi qad urifa, lokacin da yake maganan alfannu salisu, fanni na uku, ilmul badi, ilmul badi a ɓangaren balaga, shine yake cewa ilmul badi ma bihi qad urifa wujuhu tahsin al-kalam innawa muqasidan ko mutabiqan wa qasduhu jali wa minhu lafzi wa ma'nawi منه الطباق بالتداد مائل الجمع بين اثنين ذي تقابل في جملة من نوع أو نوعين، اسمين أو فعلين أو حرفين، كمثل أيقاظا وهم رقود يحيي ويميت وله تعديد إباق منفي إباق موجب تخشى ولا تخشى وذي التسبب. قلت وقيل الشرط في الطباق أن يأتي اللفظان بالوفاء، وإنما يحصل مع مزيد ولهم التطابق والترديد. Haka Imamu Suyuti ya faɗa. Da haka ɗalibai sai su je su nemi Uqudul Juman na Imamu Suyuti. Akwai wata aya cikin Qur'ani ita kaɗai sai da ta haɗa fununul balaga kusan guda 21, amma zan faɗi funun ɗin ne kawai. Ɗalibai sai su je su nemi aya cikin Qur'ani su ga wata aya ce. Na farko akwai almunasabatu at-tamma. Kaga yanzu kana buƙatar sanin me munasaba a gidan balaga. Akwai al-isti'ara, shine na biyu. Akwai al-majazu, sannan akwai al-isharatu, akwai al-irdafu, akwai at-tamsilu, akwai at-ta'lilu, shine na takwas. Akwai at-taqsimu, akwai al-ihtirasu, al-insijamu, husnul tansiqi, i'tilaful lafzi, al-ijazu, at-tashimu, at-tahzibu, husnul bayani, al-i'tiradu, al-kinayatu, at-ta'rid, al-ibda'u. Wata aya ce guda ɗaya a cikin Qur'ani ta haɗa wa'annan fununul balaga guda 21. Sai ka je sai ka nemi kowace aya ce. Allah madaukakin sarki, al'adawa mun san shine kiyayya. Ya faɗa mana cewa dama wa minal ladina qalu inna nasara akadna mithaqahum fa nasu haddan mimma dhukiru bi fa agharayna bainahum al'adawata. Sannan Allah ya ce wala yazidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra wa alqayna bainahum al'adawata. Sannan sai nan da ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan, da kuma inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al'adawata, da wala tastawi al-hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsanu fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Sai qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawa. Kaga kiyayya kenan. To shi yasa ayar sai ta hada abin da malaman balaga suke ce masa attibaku, adawatan, sannan sai mawadda, a kishiyar kiyayya, sannan ga kuma soyayya. To sannan sai Allah madaukakin sarki ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan. Mawaddatan shi kuma masdar ne na wadda ya waddu, akan ce wuddan wuddan, sannan wadadatan wadadan, wududan widadan, mawaddatan. Wannan masdar ne na fi'ilin wadda. Almawaddatu shine min alwuddi, daga alwuddu ne. In an ce alwuddu huwa alkhalisu, huwa khalisul mahabbati, shine ya zamanto tsantsar soyayya. Shi yasa ya zamanto daga cikin sunayen Allah sai ya zamanto akwai alwadudu. Allah ya ce wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadudu. Da haka bi ma'anan wato alwadi wa bi ma'anan wannan alwadu. Shi Allah awwaliyansa suna son shi, sannan shi kuma yana son bayansa. Shi yasa ya ce wa huwal ghafuru alwadud. Kaga nan sai ya haɗa gafara da soyayya. Dan me? Saboda Allah ne kaɗai za a mai abubuwa da yawa. In ka tuba ka koma zuwa gare shi, har yanzu yana son ka a matsayin ka na bawa.
Matsalar tsakanin kai da shi shine ka ƙi komawa ka tuba. Shi yasa ai za mu ga cewa wannan ayan ta wa huwal ghafurul wadud, shi Allah mai gafara ne masoyi ne, tana cikin wata sura ne? Ba tana cikin suratul buruj ba ne? Me dalilin da yasa Allah ya amfani da wa huwal ghafurul wadud? Ai mutanen da ake wa wannan kisan a wancan lokacin, gari ne fa sukutun guda suka yi imani da Allah. Sarkin garin yasa aka haƙa rijiya, aka kunna wuta, ya koma gefe, aka ba mutane zaɓi ɗayan biyu: ko kai ridda ka babbar addinin musulunci, ko baka da zaɓi ka zo kai ka faɗa wuta. Shi yasa Allah da ya tashi zai yi magana sai da ya rantsuwa ta kunne ya ce was sama'i zatil buruj, ya rantse da sama wacce take da taurarin da ake lissafin shekara da su. Sannan wal yawmil maw'ud, Allah ya rantse da wunin da sai ya zo. Sannan wa shahidun wa mashhud, ya rantsuwa da wanda zai shaida da wanda za a ba da shaida a kansu. Sannan ya ce qutila ashabul ukhdud, wa'annan ma'abuciyar rijiya da wuta an tsine musu, saboda annar zatul wuqu. Allah ya ce wuta ma'abuciyar ruwa, idhum alaiha qu'ud, lokacin da suka zo gefenta suka samu guri ma suka zauna, wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Abinda suka yi wa masu imani ba wai turowa suka yi ba, a'a, a gaban su aka yi. Sannan wa ma naqamu minhum, ba komai yasa suka yi musu wannan azabar ba illa an yu'minu billahi, sai dan sun yi imani da Allah. Ya faɗa maka wani shi yake al-aziz al mabuwayin da ya fi ƙarfin kowa, godajjen da in ba wanda ya gode mai shi ya riga ya gama gode ma kansa. Sannan da ya gama sai ya sake faɗa maka in baka san waye al-aziz ɗin nan ba, allazi lahu mulku samawati wal ardi, wanda yake da mulkin sama da ƙasa, wallahu ala kulli shay'in shahid. Sannan ba wani abu da za a yi Allah bai ganin me ake yi. Sai ya ce to innal ladhina qatalu al-mu'minina, wanda suka wa mu'mine maza wannan azaba, wal mu'minati, da mu'mine mata, sun malam ya tubu. Sannan matsalar shi ne har yanzu kin tuba suka yi. To tunda ba su tuba ba, falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Shi yasa al-imamu Hassan al-Basri yake cewa ka kalli tausayin Allah da jinƙan Allah, yadda wasu za su kama waliyan shi su kashe, kuma yana da ikon komai yana iya yi, amma matsalarsa tsakaninsa da su waɗannan hanyar da ƙin tuba suka yi. Da sun tuba ba zai faru shikenan. Shi yasa a cikin ayan ne ya sake faɗa maka cewa huwal ghafurul wadud. Wannan bannar da suka yi, da sun tuba sun dawo zuwa ga Allah, har yanzu da waɗanda aka kashe da waɗanda suka kisa duk bayansa ne. Shi kuma waɗanda suka yi kisan in sun dawo sun komo zuwa gare shi, shi har yanzu yana son kayan shi, saboda almulku mulkuhu wal amru amru wal khalqu khalquhu, halittar tasa ce, al'amari na hannun shi. Shi yasa ya ce la yasalu amma yaf'alu, in yi abu kada wanda ya tambaye shi. Amma hum yusaluna, su mutane su idan sun yi su za a tambaya. To daga nan ne aka samu wadda ya waddu, shine mudari'in sa, kaman wadda kathirun min ahlil kitabi. Sannan wud shine soyayya, innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu, kaman wadda kathirun, wadda alladhina kafaru law takfuluna an aslihatikum wa amti'atikum familuna alaykum mailatan wahida. Laka fi'ilin da yake da alaka da wannan maddan da mu samu kusan guda 28 ne a cikin Alqur'ani. Amma masdarin haka, wala in asabakum fadlun min Allah la yaqulanna ka'an lam takun bainakum wa bainahum mawadda ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Kaga mawadda. Sai nan wajen sai inna mattakhadtum min dunillahi awsanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya, da kuma wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, da kuma dhalika alladhi yubashshiru Allahu ibadahu alladhina amanu wa amilus salihati qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Sai kuma ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum tulquna ilaihim bi me ma'anan tulquna ilaihim bil mawadda? Eh, Kuna jefa musu ne soyayya, haka ne, amma ba soyayya ba ne. Ka koma siyaƙi na sababin nuzul, shi zai nuna maka haka. Da aka tulquna ilaihim bil mawadda, kuna ɗaukar wasiƙa ku rubuta ku aika masa sirrin musulmi, shine tulquna ilaihim bil mawadda. Wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtiga'a mardati tusirruna ilaihim bil mawaddati. Saboda ka koma kisar Hatib ibn Abi Balta'a ta zai nuna maka. Ai manzo Allah ne yake shirin zai tafi garin Makka ya je yayi, sai Hatib ibn Abi Balta'a ta sai samu wasiƙa, sai ya rubuta, sai ya aika mutanen Makka cewa su shirya ga annabi yana zuwa. Ba shi wani annabi ya tashi Ali bin Abi Talib da Khalid bin Walid da su Miqdad, ya ce su je, akwai wata tsohuwa ta tafi, wata mata da wata wasiƙa, su je su karɓo. Suka taso suka cin mata, ta yi rabin tafiya, kamar daga Makka zuwa Madina ta ci kilomita 200 da wani abu. Suka ce ta ba su wasiƙa, ta ce babu. Suka ce wallahi wanda ya ce su karɓo wasiƙa ba zai musu ƙarya ba, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce akwai abu, kuma su kuma su cewa annabi a koma babu. Allah, maganar banza ce, ba zai yiwu ba. Suka ce ko dai ta ba su, ko in zai kai ga ko tsirara za su yi mata, amma wallahi manzo Allah ba zai ci akwai ba su koma su ce babu. To shine sai ta kwance kitsanta, sai ta ɗauko wasiƙa, sai ta ba su. Sai suka dawo da ita garin Makka. Sai aka kira Hatib ibn Abi Balta'ata. Manzo Allah ya ce masa, "Hatib, me yasa kai haka?" Ya ce, "Wallahi Rasulullahi, ba na yi haka ba ne dan munafunci ko dan in addinin ka ko dan an." Ya ce, "Ka san ni asali ba dan Makka ba ne." Ya ce, "Na baro iyalaina da dukiyata a Makka, ba ni da kowa." Ya ce, "Na yi haka ne don su ɗauka ina tare da su, amma la Rasulullah, ban tare da su." Lokacin na ai Umar iza bare ice, "Da'ani adribu unqa hadal munafiq ya Rasulullah, banni in datse wuyan wannan munafiki." Sai manzo Allah ya ce masa, "A'a, yale shi. Ai wannan mutumin Umar ya faɗi yaƙin Badar, kuma Allah ya ce la'alla Allah ittala ala ahli Badr fa qala i'malu ma shi'tum." Ya ji yaƙin Badar. To kaga lokacin da ya ce wa annabi bai yi ba dan munafunci ko dan wani abu, yadda Allah ya sanar da annabi cewa an tafi da wasiƙar, da akwai wani abu a zuciyar shi saɓanin abin da ya faɗa, da Allah ya sake faɗa wa annabi cewa ƙarya yake. An gane? To a wannan siyaƙi, ma'anan tulquna ilaihim bil mawadda, ya za ku ɗauki wasiƙa ku rubuta ku aika musu wacce za ta bayyana sirrin musulmi? Shi yasa kaga Allah ya ce wa ana wato ƙarshen ayar Allah madaukakin sarki sai ce wato in kuntum jihadan fi sabili wabtiga'a min tusirruna ilaihim bil mawaddati wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lamtum. To kun ga daga nan ne za ku fahimci da yawa wajen tafsiri ana fa tukin tsaye a gangara. Eh, saboda inda a ce ƙaunar su Hatib yake matsala ne, saboda ƙaunar wanda yake maƙiyin Allah ne ka ba shi damar da za ta ruguza addini. Dala wannan kafirci ne ko ba kafirci ne? Kafirci ne. To dan ka gane ba kafirci ba ne, shi yasa da Allah zai buɗe ayar sai da ma ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda. Ya za ku ɗauki risala ku rubuta ku aika musu, wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi, bayan sun kafarta da abin da kuka zo da shi na gaskiya. Wannan duk ba za ka iya sani ba sai ka koma su yaƙi da asbabun nuzul, sannan za ka iya gane in ka zo fassara Qur'ani. In ba haka ba ka za ka zo kai ta tuƙin tsiya a gangara. Shi yasa na ce daga cikin abin da ya cutar da addini nan ƙasar, kaga fassara aya ko hadisi direct translation, to muguwar matsala ne. Yanzu kaman kalman wud da muka kawo yanzu, innal ladina amanu wa amilu salihati sayaj'al lahum rahmanu wudda. To amma in ka bibi Qur'ani, kaman yanzu wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna min, so shi kuma waddan me kaga wanda bai sani ba sai ya ɗauki to ma'anan soyayya, bayan ko suna ne na wani abu, shi kuma ba soyayya ba ne, sunan gunki ne da ake bauta mai, da ko mutumin kirki da wasu ne suka mayar da shi ne Suka mayar da shi gunki. Allah ya ce mana asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minhum mawadda wallahu qadirun wallahu ghafurun. Kaga nan soyayya ne wannan ainihin wato shine. Wani mawaƙi yana cewa walam ma ba da liminka Allah mawaddatan tanakastu abki min diya'i mawaddati. Ya ce walam ma badali, yayin da ya bayyana gare ni, minka daga gare ka, Allah mawaddatan, na gane ba wata ƙauna tsakani ni da kai. Yace tanakastu, sai na ja baya, abki ina kuka, min diya'i mawaddati, saboda tozarta soyayyar da na tsaya ina mata. Sannan wani ya sake cewa fal abaduna ma'al mawaddati huddarun wal aqrabuna bila mawaddati nuzzahu. Fal abaduna, mutanen da suke nesa, ma'al mawaddati, in dai za su zo su raɓe ka su nuna maka ƙawayya ta tsakani da Allah, huddaru, to su ne suke halacce, su ne waɗanda ya kamata. Amma wal aqrabuna bila mawaddati nuzzahu, wayanda suke na kusa da kai in dai ba sa ƙaunar ka, to me amfanin su? Ai ba su da amfani ko? Sannan wani yake faɗa ya ce ramatni bil khiyanati fi wudadi wa kuntu ala mawaddatiha aminan. Yana maganan wata mata, yana cewa ramatni, ta jefe ni da ha'inci, fi wudadi, a cikin ƙaunar da nake mata, amma wa kuntu ala mawaddatiha aminan, ni kuma na kasance akan ƙaunarta, ni babban masoyi ne. Sannan wani mawaƙi yake faɗa innal mawaddata la takunu mawaddatan hatta takuna mani'atal arkani. Innal mawaddata, soyayya ba za ta taɓa zama soyayya ba, hatta takuna mani'atal arkani, sai ta zamanto tana da manya-manyan ginshiƙan da suke riƙe ta su hana ta samun matsala. Sannan wani ya ƙara cewa yusirru mawaddati wa yutilu hajri wa yamzahu lil mawaddata bil hawani. Sannan wani ya ƙara cewa li ta'lama anni lil mawaddati hafizun wa ma lil yadaini al husna ladayya kanunu. Yace li ta'lama, dan ya san cewa anni, ni ɗin nan, lil mawaddati hafizun, san da nake masa da ƙaunar da nake masa ina kiyaye shi. Wa ma lil yadaini al husna, saboda haka ladayya kanunu, abin da ya min na alheri ba yadda za in kangare masa. Sannan wani ya ƙara ce fa qultu lahu innal mawaddata bainana ala ghairi fushin was-safa'u qadim zaka az-zamanu alladhi fihi mawaddatukum faqad tabaddala ba'da al-ahd azmana. Aya rabbi la alul mawaddata jahilan li asma'a fasna bi alladhi anta sani. Wani ne Allah ya jarrabe shi da ƙaunar wata mata sunanta Asma'u. Yace aya rabbi, ya Allah, la alul mawaddata jahidan, wallahi ba zan taƙaita soyayyarta ba, kuma ina mai mugun ƙoƙari gurin santa, li asma'a, da san da nake ma Asma'u, la ka fasna abil ladhi anta sanu, da ka Allah ni dai ina san ta, da ka duk abin da zaka mun kamo. Tagayyarat al mawaddatu wal ikha'u wa qalla sidqu wa inqata'a ar raja'u. Sannan wani ya ƙara cewa yamutuna ko yadimuna al mawaddata ma ra'auni wa yabqa al wudd ma baqiya al liqa'u. Sannan wani ya ƙara cewa kullu mawaddatan wa mawaddatin lillahi tasfu wa la yasma al fisq al irqa'u. Sannan wani ya sake cewa yafshuna bainahumul mawaddata was-safa wa qulubuhum mahshuwatun bi aqaribi. Akwai wani lokaci yafshuna bainahum mawaddata was-safa, mutane sai su dinga yada soyayya a zahiri tsakaninsu, amma wa qulubuhum, zukatansu, mahshuwatun, cike take da kiyayya, bi aqaribi, kiyayya wato irin ta kunami. Tunda ai Sani Sabulu ya wata magana cewa jama'a mu riƙa shuka alheri, ya ce sharri dan uwan kare ne, kullun sai ka gane da mai shi ya yawo. Ya ce in ka yi gardama ka duba ga kunama, ita ka haihuwan yan shari inda su yi su fara shi gare ta. Ko kuwa? Yawwa, tunda ai bincike ya nuna kunama da ta yi ƙyanƙyasa lokaci yayi ta fito, ita kuma lokacin barin duniyan ta yi, dan ƴaƴan da ta haifa a jikinta za su koyi hari. Shi yasa ya ce sharri dan uwan kare ne, kullun sai ka gane da mai shi yaka yawo. Yawan ka yi gardama ka duba ga kunama, ita ka haihuwar yan sharri inda su yi su fara shi gare ta. Yawwa, an fahimta ai. Yawwa, to shine nan gurin da Allah ya ce allazina qalu inna nasara, wayanda suka ce mu nasara ne. Ibn al-Jawzi a littafin sa Zadul Masir fi ilmi tafsir yake cewa to shin wannan da aka ce qalu inna nasara, shin ya game dukkan kiristoci ne?
Ko irin su Najashi ake nufi ne? To shine wato wasu malamai suka ce a'a, ana nufin Najashi ne da mutanensu waɗanda suka musulunta. Ita ce magana Abdullah dan Abbas da Sa'id ibn Jubair. Wasu kuma suka ce a'a, annahum qaumun min nasara kanu mutamassikina bi shari'ati Isa. Wasu mutane ne daga cikin nasara wanda suke riƙe da shari'ar Annabi Isa. Walamma ja'a Muhammadun aslamu, lokacin da Annabi Muhammad ya zo sai suka musulunta. Wasu suka ce a'a, kai ya game, ya halatta an yura da bihin nasara da annahum kanu aqalla mubaharatan lil mushrikin min al-yahud. Zai iya ɗaukan dukkan kiristoci. Kuma har gobe abin da waƙi ya nuna, in dai kirista na asali yana da alaƙa da littafin sa, ba jahili ba ne, za ka samu yana da sauƙin gaba akan musulmi sama da waɗanda ba su ba. Mun banda nan Najeriya da ka zo ka rikita mana abubuwa, ko ainihin rikitawa aka da mu can Kaduna da ake zaune lafiya a wasu gurare, ba a zo an siyasantar da abubuwa ba, aka kawo fitina da tashin hankali saboda biyan buƙatar wasu. Yanzu kamar wannan matakin da kanta zo ta ɗauka cewa saboda an ba da hutu za ta tafi kotu, ai kaga mataki ne na a kawo fitina, ba mataki ba ne na a zauna lafiya. To haka aka zo maganan shari'a a jihar Kaduna, sai da aka ce an kaddamar da shari'a, bayan yayin shari'a ba wu jiha kaza za a kaddamar da shari'a. Ku gane su ba makiya Allah, ko ba shari'a za a yi ba, a ce kawai abu yana ɗauke da sunan addini, ta musu da hankali ke. To da yanzu yau a makaranta babba ai akwai doka ta diresin ko idan ka zo ka ce a makaranta babu ɗalibin da zai sake ko ɗaliba yin shiga mara ke zo makaranta da ita saboda doka ta hana, za ku zauna lafiya da mutane. Amma kana cewa saboda musulunci ya hana, to wannan ma baka yi tsammanin zai fito ya rigima da kai sai ya rigima sai ba dan kuma saboda sunan wa? Sunan musulunci. Kaga yanzu gwamnonin nan da suka fi sun ba da hutu, da cewa suka yi sun bayar ne saboda musulunci ya ce, na rantsi da Allah da har yanzu ba daina rigimar nan ba. Ba ma dokar ƙasa ce suka yi amfani da ita, sai suka ba da shikenan, kalas, ta zauna. To sai da aka ɗauki lokaci mai tsawo ana ta sanarwa cewa maganar shari'a ba ta shafi wanda ba musulmi ba, musulmi kaɗai ta shafa. Ranar wata Litinin, malam, aka yi gangami aka cika garin Kaduna. Ashe malam kawai an riga an yi shirin da an zo daga nan da sunan zanga-zanga a tashe faɗa kawai. Wannan faɗan ya jawo aka kashe adadi na al'umma mai yawa. Kuma matsalar Najeriya ba a hukunci. Daga baya, bayan an yi rigiman, adadin mutane mai yawa sun mutu, an gane waɗanda suka yi da waɗanda suka sa hannu, kuma shi ke babu abin da ya faru. To inda kirista kiristan gaske ne kuma ba jahili ba ne, ba ɗora shi akan keken ɓera aka yi ba, yana da alaƙa da addini na shi ma Bible ɗin, to za ka samu yana da sassaucin matsala akan musulmi. Yanzu sanda muka je Ghana, mun bar Togo, muna tafiya a ƙasa. Da muna tafiya a ƙasa sai motar mu ta samu matsala. Da motar mu ta samu matsala, inda muka tsaya missionary school ne. Tun da gane can Allah ya taimake su, ba su ga su akwai kiristoci, don ku gane cewa wani abu in ko gan shi dasa shi ake. Kuma ko a nan Najeriya a arewaci ai akwai jihohin da su suka shahara da wannan rigima. Akwai jihohin da zaka samu akwai kiristoci, ana zaune da su lafiya, ba a rigima da su, kuma suna da adadi mai yawa. Akwai ƙabilun da fitina a jikinsu take, sai suka raba ta gawa ga addinin Kirista. To da ka sai a ɗauka addinin Kirista ne yake sa su fitina, bayan a'a, fitinannu ne, shigowa suka yi da fitina cikin wa? Cikin addinin Kirista. Ba addinin ba ne ya koya musu wa? Ya koya musu fitina. To haka muka zo missionary school ɗin nan, muka yi fakin da yake gurin akwai inuwoyi, kuma sun gane mu musulmi ne. To da ka lokacin sallah na yi, da suka fahimci kamar sallah za mu, su suka je suka ɗauko ruwa suka kawo mana, suka ɗauko abin shimfiɗa ƙato suka kawo, suka ce gashi nan, tunda dai sallah za mu yi, bismillah. Ko kuwa kaga wannan sai nuna maka cewa akwai kyakkyawar alaƙa. So haka ya kamata a ce duk wani malamin addinin Kirista a nan ƙasar da malamin musulunci, addini kowa ya riƙe nashi.
Amma a haɗu a yi abin da zai taimaki ƙasar nan ta zauna lafiya, saboda ba addinin da zai ci gaba da yiwa in ana cikin fitina. Ko akwai shi? Ba yadda za a yi wannan addinin ya yi. To shi yasa Fakhruddin Razi da ya kawo wannan na ɗayan, sai ya kawo na biyu, sai yake cewa ya yi doguwar magana, kuma daga cikin maganar da ya ce dalilin da ya sa ko ga wajen munin aƙida, su Yahudu suna cewa Uzairu Allah ɗaya ne. A wannan Yahudu suna cewa Uzairu ɗanwa ɗan Allah ne, amma Kiristoci suna da me? Allah uku: Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhiwa. Ta fuskar munin aƙida, da wanda ya ce Uzairu ɗan Allah ne ƙwara ɗaya, da wanda ya ce Allah uku, Allah ɗa, Allah uba, Allah wa ruhi mai tsarki, wanne ne ta fuskar aƙida ya fi muni? Eh, wanda ya ce Allah nawa? To amma menene dalilin da yasa duk da haka ta fuskar munin aƙida gara su wajen kusanci da musulmi da wa'incan Yahudawa? Sannan ta fuskar ilimi, Yahudu sun fi sa ilimi sama da su, amma me yasa Allah ya ce gara su da wa'incan? Saboda tare da haka sun gina wa kansu wani abu na ƙoƙarin gudu akan duniya. Shi yasa kaga Allah ya faɗi cewa rahabaniyatu da uha, wannan rahabaniyancin tsabin gudun duniya da suka ƙirƙiro, Allah ya ce ma katabnaha alaihim illa tiga Ridwan, ba mu muka wajabta musu ba, sun ƙirƙire shi ne dan neman yarda Allah, amma fa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha. To mutumin da a addinin sa zai zo ya kafa wani abu wanda yake da alaka da ya zai guje wa duniya, to yana da sauƙin matsala wajen mu'amala da wanda ya buɗe wa kansa neman duniya ta kowane hali. Wannan duniyan ce za ta sa babu abin da ba zai iya a kanta ba. Shi yasa kaga Yahudu, Allah ya ce wala tajidannahum, wallahi zaka same su aharasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku, sun fi kowa kwaɗayin yadda za su rayu. To wannan abin akan duniya ne ya zamanto babu abin da ba za su iya akan ta ba. Shi yasa kaga Allah madaukakin sarki ya nuna cewa wa'annan duk da matsalar su a nan ɓangaren, yayin da ya zamanto ba su da alaƙa, ba su danna kansu da neman duniya ta kowane hali ba, to gara su da wa'ancan Yahudawan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa ko musulmi ne kaga ya ɗauki hanyar da komai yana iya yi akan duniya, to ya riga ya kama hanyar Yahudu ne. Kuma ka duba ka gani, in aka samu mutum ya lalace yana musulmi, ya sa wa kansa zai iya komai akan duniya, dalame ba zai iya yi ba. Eh, ɗaukar ran ɗan adam ne, a za ka ya fi komai sauƙi a garin shi, ya take mutum ya yanke ya yi gaba saboda duniya, ya fi komai sauƙi a gurinsa. To wannan shine dalilin da yasa ga Allah ya ce za ka same su saboda sun fi kowa sauƙi. Sannan Allah ya ce ya faɗi dalili guda uku. Kaga ya ce zalika bi anna minhum qissisina, saboda tare da haka akwai malamai a cikin su. Kuma ko yanzu za ka samu adadin waɗanda ake samu su musulunta hatta cikin malamansu a duniya, ba a samun adadin wanda ba su ba yana musulunta. To mu nan Najeriya dan muna da matsala ne, kuma matsalan ta fuskar waɗanda suke da'awa ne. Ni na sani za mu je wasu gurare da'awa, wala kana iya ganin fasto ce zai musulunta, amma ya saba da wata rayuwa a baya ɗauke ake da shi can. In ya baro nan, ku kuma ba ku shiryawa ba, shikenan sai a raba mai hankali, sai a yi ta ɗan Fulani. An ce mai ga shanu nage ga aljanna, wanne zai ɗauka? Ya ce to an raba mai hankali. Ka gani? To sai a raba mai hankali. Sannan wa ruhbanin, sannan akwai masu ibada a cikinsu. Sannan Allah ya faɗi dalili na uku, sannan wa annahum la yastakbirun, kuma ba sa yin girman kai. To mutumin da ba mutakabbiri ba ne, in gaskiya ta bayyana daga karɓar ta yana da sauƙi a gurinsa. Sabanin mutanen Makka da ire-iren su. Ana nuna lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ka yi wa shugabanninmu albarka. Allah ka yi riƙo da hannunsu. Allah ka sanya su su zama rama a gare mu. Allah kada ka sanya mutanen nan su zama azaba gare mu. Yadda farashin abinci ya sauka a wasu gurare ko a ƙasar nan da farashin man fetur.
To shi ma takin zamani Allah ya saukar da farashinsa don manoma su samu sauƙin abubuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, yadda aka fara samun sauƙi na matsalolin tsaron wasu gurare ana zaman lafiya, Allah ka dawwamar da wannan zaman lafiya. Inda ba a fara samun sauƙi ba, muna roƙon Allah ya kawo ɗauki a samu sauƙi a wajen don tsarkin sunayensa. Wayannan fitintunu Allah ka nuna mana ƙarshen su don tsarkin sunayensa. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannan ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.